To daga jihar Kano kuwa, yau ake shiga rana ta biyu kan bikin Kalankuwa na jihar Kano wanda ke gudana a wato filin baje koli na jihar Kano, inda al'umma daban-daban dai suke baje kolin kayayyakin gargajiya da al'adu a wannan waje. Abokiyar aikinmu Humaira Abdulkadir ta tattauna da mutane, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Baya ga al'adun Bahaushe na kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙoƙi, bikin na Kalankuwa ya sami halartar wasu masu kayayyakin gargajiya da suka haɗar da akushi da injin saƙa, wanzamai da kuma mafarauta, haɗi da 'yan bori. Ga kuma tattaunawar da muka yi da wasu daga cikin masu waɗannan kayayyaki na Malam Bahaushe.
Wannan saƙa ce, sana'a ce ta gargajiya wadda tun iyaye da kakanni ita muke riba kama sutura. Ita muka faru a cikin iyayenmu suka yi suka bura mana. Kuma mu ma muke yi, muke samun abin da za mu tsira da mutuncinmu. Ita ce saƙa.
Kwano wannan makera ce, wannan guduma ce, wannan ƙasaba ce. Ita ce ciyarwar mu, ita ce yaran, ita ce komai ma mu muka na buƙata. Shi ita ce komai. Muna da iyalinmu, Allah ya ba mu shi rufin asiri a ita. Ba ma ya kowace sana'a, ita muke iyaye da kakanni.
Eh, wannan alhamdulillah, masha Allah, Allah ya kara gwamna lafiya, ya kara ma jagoranci, domin ya ƙarfafa mana gwiwa wajen ɗabbaka al'adun Hausa. Mu je mu ƙara riƙe al'adunmu na Hausa, kar mu yadda mu sausu wani ya ƙwace.
Daɗin wannan abu, saboda mu ma da muke yara, in Allah iya yarda ba za mu bar tarihin kakanninmu da iyayenmu ba. Mu ma na ƙasa da mu in sun taso, muna fatan insha Allah za su ɗora akan a inda muka tsaya akan wannan sana'o'i namu na gargajiya na harkar sana'ar wanzanci. Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Sana'ar wanzanci aba ce mai dogon tarihi, kuma aba ce wacce take ingantacciya a gurin iyayenmu da kakanninmu, saboda mu mun ɗauke ta sana'a ta hannu wacce in Allah ya yarda ba za ka rasa abin da za ka ci ba, ba za ka rasa abin da za ka sha ba. Kamar matsaloli na yara na harkar maganika, to in Allah ya yarda ko babba ko yaro wani aka mana magana kamar jariri ko babban biyar lafiya, za mu ɗauki magani mu bayi.
Su ma wasu mahalarta taron sun bayyana jin daɗin su game da shirya wannan biki na Kalankuwa, inda suka bayyana cewa sun ƙaru sosai da ganin abubuwan gargajiya, wanda ya ƙara musu ƙwarin gwiwar ci gaba da gudanar da al'adun Hausawa.
Yana da mahimmanci sosai saboda yaranmu na yanzu ba su ma san al'adun Hausa ba. To in ana haka, yara za su riƙa tsitsinta wani abu kaɗan daga ciki.
Eh, akwai wata tambaya da aka yi wasu 'yan makaranta, aka ce musu wai menene kwalli ne ko menene, to su ba su sani ba. Gaskiya na ƙaru da wannan, tunda ni ma ban sani ba sai daga baya na sani.
Taron ya samu halartar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Abdulsalam Gwarzo da kuma sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu da sauran manyan baƙi daga ƙasashen waje. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.